Kenan insha Allah a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, da sai daga Allah subhanahu wataala, wanda yake na kuskure daga gare mu daga Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kar a manta dai mu ƙara tunatar da junan mu a gobe insha Allah ne ranar Arfa, akwai azumi kuma na ranar Arfa. Ana buƙata mu yi kuma mu tunatar da wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan siyam yawmi Arfa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, kamar yadda hadisi ne na Abu Qatada a cikin Sahih Muslim. Azumin Arfa kenan ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kyautar to a wajen Allah za a kankare ma mutum zunubin shekara biyu, shekarar da ta wuce da kuma da za ta zo nan gaba. Kaga shekara biyu kenan. Sannan kuma an shar'anta, annabi ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kenan fiyayyen abin da ya faɗa shine wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Kuma mafificiya da ita ce addu'a yinin Arfa. Sai ce ya ajiz, gajiyayye ƙasashe, a fi hazal yawmi tasalu ghayra Allah, a yau kake tambaye wani Allah ranar Arfa? Kai da zaka je ka yi addu'a tana daga yau talaucin ka ya kare, ko kuma daga yau matsalar ka ta kare. Ranar Arfa kowa ya dukufa so ake tsaya a roki Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan rana ce da Allah yake yanta bayi daga barin shiga wuta. Ma min yawmin aksar min an yutika Allahu abda minan nari min yawmi Arfa. Kenan Allah ya sanya mu da ni da ku daga cikin wanda za a yanta. Hadisi ne na Aisha, shi ma da yake cikin Sahih Muslim. Allah ya rantse da rana saboda girmanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta ita ce ranar da ya cika addinin sa gaba ɗaya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, an saukar da ita ne a ranar Arfa. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ma'ana rana ce dai mai dimbin farala, babu wani yini wanda yake ya kai ta a cikin kwanakin shekara gaba ɗaya. Da haka yan uwa mu yi ƙoƙari insha Allah mu da ƙofa a gobe a yi azumi kuma a yawaita yin addu'o'i, shine abin da ake buƙata kowane musulmi ya aikata. Allah ya sa mu yi danshi, Allah ya sa hakan ya zama sanadiyar tsayar mu gobe ranar tashin alkiyama. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kara ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ya shirye mu mu da zuriyar mu, ya mana sutura duniya da alkiyama. Duk abin da mu roƙa mana alkhairi Allah ya ba mu, na sharri Allah ya kare mu.
Al Mansur
Studio.